Ko ka san da cewa cin ƙwai guda ɗaya a rana yana ƙara wa ƙashi lafiya, sakamakon a jikin ƙwai akwai sinadarin vitamin D mai yawa? Ko ka san da cewa cin ƙwai yana taimakawa wajen ƙara girman ƙashi? Ko ka san da cewa cin ƙwai guda ɗaya yana hana kamuwa da infection na ƙasusuwa ko wata cututtuka na jiki? Ka san da cewa ƙwai yana ɗauke da sinadarin protein, fat, phosphorus, calcium, vitamins da minerals? Kaɗan za mu faɗi wasu daga cikin nau'o'in wato sinadarai da suke cikin ƙwai na kaza. Jama'a, in na ce ƙwan kaza, ina nufin ƙwan kazar Hausa. Ta fi waɗannan protein ɗin sakamakon tana fita yawo ta ciyo tsirrai, ta ciyo ƙwarika, wanda a jikin ƙwari da tsirran nan da ma'adanai tana haɗo wannan minerals da wannan vitamins ɗin. Amma kazar da ake kiwo da ita, wannan ƙwan na gidan gona, ba a kan shi muke magana ba, duk da shi ma yana ɗauke da sinadarai, amma kaɗai sinadaran da yake ɗauke da shi shine sinadaran da ke cikin abincin da aka ba kajin. Akwai wani sinadari a cikin gwaiduwa ana ce masa lecithin. Wannan sinadari yana taimakawa sosai da sosai wajen me? Wajen ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Lecithin yana raya ƙwayoyin ƙwaƙwalwa, yana kuma ba su phosphorus. Kuma shi lecithin yana taimakawa wajen kar a samu cholesterol a cikin ƙwaƙwalwar. Sinadaran cholesterol su yawaita yana hanawa. Ma'ana, wannan sinadari na lecithin yana da matuƙar amfani a ce ƙwaƙwalwar ɗan adam yana da shi. To ka san abin da zai baka mamaki? Gwaiduwar ƙwan kaza yana ɗauke da wannan sinadari mai yawan gaske. Shi yasa muka ce duk mutumin da yake son kaifin basira ya riƙa cin ƙwan kaza. Masana abinci sun ba da shawara cewa idan sanyi ya yi a riƙa cin ƙwan kaza, ba don komai ba, saboda ana samun sinadarin vitamin D a cikin rana. Ranar nan da take haskowa, in ta taɓa jikinmu muna samun sinadarin vitamin D mai yawan gaske. To idan sanyi ya yi ba a iya samun sinadarin vitamin D sakamakon babu rana. To wani abu ne za ka ci, wani abinci ne za ka ci ya maye ma gurbin rashin rana da baka yi ba? Shi ne masana suka ce riƙa cin ƙwan kaza. Domin ƙwan kaza yana ɗauke da wato sinadarai na vitamin D da yawa wanda yake maye gurbin rashin samun hasken rana. Cin ƙwan kaza guda ɗaya a safiya yana ƙarawa masu matsalar ciwon hanta lafiya. Domin me? Saboda yana ɗauke da sinadari wanda muke ce masa choline. Kun san kuma choline wanda yanda yake taimakawa hanta wajen yin ayyukanta lafiya. Masu fama da rashin fahimtar karatu, ba su da ƙwaƙwalwa, suna saurin mantuwa, ku sani ga dama ta samu, magani kusa da kai. Wani irin magani ne wannan? Shine cin ƙwai ƙwaya ɗaya a rana. Yana taimakawa wajen kaifafa ƙwaƙwalwa, yana ƙara IQ level na ƙwaƙwalwa, yana sa mutum ya zama ya memorinsa daga short term memory ya koma long term memory. Me yasa ya kamata yara da safe su riƙa cin dafaffen ƙwai kafin su tafi makaranta? Za ka ga ƙwaƙwalwarsu ta wa ba irin yadda wanda ba sa cin ƙwai ba. Sani cewa cin ƙwai guda ɗaya a rana yana ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi sakamakon sinadarin vitamin A, vitamin D, folic acid wanda suke taimakawa immune system ta gudanar da aikinta wajen yaƙar sauran cututtuka.